Shege ka fasa, shege ka fasa, ɗan halar sai yanka. Addaku ko fari yai tsada. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa. Ahokum, ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 14 ga watan 1, shekara ta 2026. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Na fito a wannan rana cike da godiyar Ubangiji da kuma wani abubuwan da in na faɗa muku nake ce muku ku yi min adalci, kar ku yadda da maganata. Kun tuno? A lokacin da nake ce ku yi min adalcin nan, har zuci nake roƙonku, duk wanda zai ji audio na, a yi min adalci, kar a yadda da maganar, a je a yi bincike ko kuma a zuba ido. Ni abin da nake roƙo kenan a gurin duk mutanen da suke jin maganata. In ka ji maganar, in ma za ka zagin i zagin, amma je ka yi bincike, za ka amfana. In ƙarya ce, za ka gano gaskiyar. In gaskiya ce, za ka gano fiye da abin da na faɗa maka. Abin da nake fata kenan ku yi. To, na fito a wannan sanyin safiya zan wa Adam Abashe magana da shi da Nuhu Ɗan Maraɗi. Saboda waɗannan su ne yanzu waɗanda ko suna sane ko ba sa sane suke cutar da ƙabilar Hausa. Amma in muka koma baya sai mu yi adalci. Domin ni in zan yi magana sai na bai mutum hakkinsa kafin na faɗi kuma laifinsa. Adam Abashe yau na san shi fiye da shekara 5 ko 6. Mutum ne wani bahago wanda baya ji baya gani, abin da ike so shi ike yi. A kuma tafiyarsa da ike, ba abin da Adam Abashe iwa tafiyar neman 'yancin Hausa he cutar da ƙabilar Hausa da iyi. Domin Fulani za su hankaɗo shi, su koma ta baya su zazzage ni, ya fito bin niyaba anhum a madadinsu i fito shi ma i wannan faɗace-faɗacen. Ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ina da odiyoyinsa, in na saka muku za ku yi mamaki yadda yake tsine mini, yake zagi na. Har yake ce min ni babarbariya ce, wai har ya yi bincike a kaina. To sai ga Adamu Aliyu Kyawa ya fito, shine hakimin Kyawa. Ya masa wankin babban bargo inda ya kasa fitowa i bani ansa, da yake shi ɗin ya san ko wace ce ni. Adam Abashe a ran 26 ga watan 8 da aka yi ranar bikin ruguza ƙabilar Hausa da tarihinta, da muka fito muka ɗora hoton Abdulbaki Jari da hoton ɗan ta'adda sarkin Fulanin Daura. Kai ka fito ya zakka ka ƙaryata ni ka ce sarkin Daura ba Bafulatani ba ne, in ji ka ko? Da kai da Nuhu Ɗan Maraɗi. Amma ta Nuhu Ɗan Maraɗi ni bata damun ba, domin yanzu ni Nuhu Ɗan Maraɗi duk abin da zai, na riga na wanke hannuna a kansa. Amma kai da kake da ɓangare, kai Bahaushe ne na Kano mahaifinka, to kaga bai kamata a same ka da kwalo-kwalo ba, domin ba ma wannan mu. Kana ji na? Ɗan yi mana shimfiɗa da waiwaye adon tafiya don ka san abin da zan faɗa, dole sai matasa sun san ko kai waye, su taka tsantsan da kai, kai ba mutumin arziki ba ne. Ba zan kuma taɓa yadda a cuci ƙabilata ba. Waɗannan matasan da na sako gaba, duk abin da na ji zai cuce su, wallahi kowa ya faɗa he na fito na tona mar asiri. Adam Abashe, mun yi da kai. Na ce maka mu je a cire Siraja Jan Kaɗo, zan ɗauki nauyin hold da duk abin da za a yi a biki a Faransa.
Mun yi da kai? Har ka yadda an fara neman Bahaushe za a naɗa. Sai Musa Garba, wanda ake ce Hausa Hoktam ake kowace tsiya, ya zuga ka. Sai ka noƙe. Da ka noƙe, na ce maka Adam Abasha ka cuci ƙabilar Hausa. Domin kai ne ka naɗa Siraja Jan Kaɗo, kuma an faɗa maka an ce ba Bahaushe ba ne. Sai da aka faɗa maka wannan maganar mun yi ta ba wai a sirri aka yi ta ba, an yi ta a dandalin gidauniya na sirri wanda ba kowa ake saka ba sai 'ya'yan Fulani, sai kuma mu Hausawa wanda bamu san wa'annan ɗin Fulani ba ne. Ka tuno wajen shekaru 5 da suka wuce? An yi wannan maganar, sai da aka faɗa maka, ka je ka samu Siraja Jan Kaɗo, ka ce kai Bahaushe ne, ce shi Bahaushe ne, ka ce rantse ya rantse maka, ka ce a naɗa shi sarkin Hausawa a Faransa. An yi ko ba a yi ba? Da ka naɗa shi kuka tafi Kamaru, kai da bakinka ka faɗa a dandali, odiyon ya yi nisa ne, ba wai sirri ba ne, a gaban kowa ka faɗa. Ka ce kun je ku Kamaru da kai da shi, a gaban sarkin Fulanin Kamaru, ya ce da sarkin Fulanin Kamaru shi ba Fulatani ne uwa da uba. Ka taso ka bar shi, ka yi fushi akan yi maka ƙarya. Ka kuma zo ka faɗa, ka ce Siraja Jan Kaɗo ba Fulatani ne, kun fice, kun cire shi, kun ja da baya da shi, ba ruwanku da shi. Me na ce maka da ka ce kun cire? Na ce a'a, yanda kuka naɗa shi ku cire shi, amma ku nemi Bahaushe ku naɗa, amma don kun fice kun bar shi, kun riga kun naɗa shi. Gaga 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 da in takura maka da zancen a naɗa wani zan ɗauki nauyi. Har hotel ɗin da nake zama, Royal Mansour, na ce maka a nan nake zama. In ban samu bikin ba in zauna a Concord. Ni maka wannan firar. Na ce zan ɗauki nauyin hold da kayan da shi wanda za a naɗa sarauta, a naɗa, a cire Siraja Jan Kaɗo. Daga ƙarshe me ka yi? Sai ka fito dandalin jaruman Hausa da maƙota, aka su Fulani suka haɗa baki suka mai da kai mahaukaci. Sai ka fito a jaruman Hausa da maƙota lokacin nan kun cire ni, sai kake cewa ai Siraja Jan Kaɗo ya ji tsoro, ya ebi komatsansa ya koma Afirka ta Tsakiya. Aka cillo min odiyon ka na ji, na ce to, ni wannan abin ban yarda da shi ba. Sai ina cikin dandalin Fulani na tura ejoji na, kai ka san halina duk inda nake ina da 'yan leƙen asiri. Har a gurin na kuma ina da 'yan leƙen asiri. Sai aka kawo min odiyo ɗinsu suna zagin ka, suna ce maka mahaukaci. Ka yarda da abin da aka faɗa. Ban saurare ka ba, lokacin nan ba ma magana da kai. Na tura ejoji na Afirka ta Tsakiya. Har fadar shugaban ƙasar Afirka ta Tsakiya. Aka ɗauko min hoton Siraja Jan Kaɗo da shugaban Afirka ta Tsakiya. Kowa ya ga a jaruman Hausa da maƙota da na ɗora. Hoton Siraja Jan Kaɗo ne da yaran Miyetti Allah su su biyar. Sun tafi an tarbe su a matsayin sarkin Hausawa ne. Ƙasashe uku zai je, ni ce na hana wannan abun, wannan tonon asirin da na yi, ya karya ko idawo ya zo ya tsuguna a Faransa. Adam Abasha ka cuci ƙabilar Hausa. Ku kuma Hausawa, ku sani, duk mutumin da zai abu ba zai shawara ba, ai ka ziga shi ana ce shi ne jarumi, shi ne gwarzo, to wannan mutumin zai yi aikin da na sani. Adam Abasha shi ne i cuce mu, ya naɗa Siraja Jan Kaɗo, Sunusi Lamiɗo Sunusi ije i bahi sanda. Wanda a Faransan kanta Faransawan ba su da sarki, an daina. An hana, ba inda ake yin zancen sarauta. Sarauta yanzu ko ina ma ana rushe ta, ba a yin ta. Da Sunusi ije i ba su sanda, na fito nake ta balbalin bala'i. To yanzu Sunusi Lamiɗo Sunusi da Dikko Raɗɗa aka yi shawara, Dikko Raɗɗa i ɗauki nauyin komai da komai. A tura Umar Faruk, sarkin Fulanin Daura, Ya tafi Faransa, ya je shi ya naɗa sarakuna na Hausawa wai a ƙasar Turai saboda zanga-zangar da aka yi a Germany. Saboda zanga-zangar da aka yi a Germany, ai maza-maza a je a naɗa sarki. Sunusi Lamiɗo Sunusi a ƙarƙashin ƙungiyar Fulako ta duniya, jirgi jet da shi aka kai shi Faransa. Adam Abasha, kana ina? Kana ina? Umar Faruk, da aka yi bikin ranar harshen Hausa na ce muku na yi bincike na, ba Bahaushe ba ne, ba Bahaushe ba ne. Fitowa kai ka ce Bahaushe ne, ka ci mutunci na. A wannan bikin da aka yi na 26 ga watan 8. To wannan biki da aka yi na 26 ga watan 8, Adam, ba dan kai wawa ne ba, kuma an saye ka, za ka iya halakar da Hausawa saboda a ce maka kai ne kakakin wani dandali mai mutum 211. Domin dandalin Jaruman Hausa da Maƙota mutum 211, ɗazu da aka turo min capture ɗin gidan. Mutum 211 a gidan. Da ejoji na a gidan har yanzu. Kula ta kanku ne ba na yi, ban damu da abin da kuke faɗa ba. Fitowa kai ka ce Bahaushe ne, yanzu kai Adam Abasha in kana da hankali. Mun je mun tabbatar da ranar harshen Hausa ran 27 ga watan 7. Duk duniya an tabbatar da ita. Abin da Fulani suka ƙirƙiro, wanda na fito shekaru 3 ko 4 da wuce ne bayani, wannan rana an ƙirƙiro ta ne don a ruguje tarihin Bahaushe bayan shekara 200 ko 250 ko 300. Fulani za su fito su ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce, yaren ma su suka inganta shi. Ce ka ce ƙarya nake, wa isa ne yi wannan abun? Wa isa ce shi ƙirƙiro harshen Hausa? Wa isa ce shi yaɗa harshen Hausa? Sai Abubakar Riba, Allah ya taimake ni, i fito i faɗa exactly abin da na faɗa, Allah ya wanke ni. To yanzu jet aka ɗauka Umar Faruk ya tafi Faransa, yanzu ina fuskar ka? Ina ƙaryar da kake tsoho tsofe tsofe da kai ɗan wajen shekara 75, yaushe za ka yi hankali? Ga Umar Faruk.
Masarautar Daura ita ce shugaban masarautun ƙasar Daura. Yau kai na gaya maka, yau masarautar Daura ita ce shugaban masarautun ƙasar Daura na Turai. Daga nan Daura ne za mu naɗa yanzu abin da ya kawo ni mu yi gaisa da 'yan uwana sarakunan Hausa, kuma an tabbatar musu da cewa wane muka zai zama shugabannin harshen Hausa na ƙasar Turai. Yace bale idan ka
To kun ji ko? Wannan Umar Faruk ne Bafulatani, wanda kai da kanka ka san Siraja Jan Kaɗa Bafulatani ne, a gaban ka ice Bafulatani ne. Yau ƙaryarka ta ƙare da kai da Nuhu Ɗan Maraɗi. Wannan murya ta Sarkin Daura ce, a Faransa ike, ya je zai naɗa sarkin harshen Hausawa na ƙasar Turai. Kuma kai ka jawo wannan. Lokacin da na ce maka ai maganin abun ba kai ba, da kuɗi na ce ni zan yi. Kake zagi na, ku je dandalin ku ta zagi na, kuna cin mutunci na. Kuna min ƙazafi, kuna min ƙarye-ƙarye. Duk wanda na ce Bafulatani sai ku ce ƙarya nake. Har ka buɗe baki ka ce ko Bafulatani ne in dai zai taimaka Hausawa, to ga irin taimakon. Yau Allah ya tona maka asiri. Kuma ni dama da ba da hujja ya zan yi in fito in tunkari in na san sarki ne in ƙare masa zagi, in na san Bahaushe ne. Akwai Bahaushen da in taɓa zagi ba laifin tsaye ba na zanne in dai ba karen farautar Fulani i zama ba. Umar Faruk Bafulatani ne uwa da uba, Bashari Bafulatani ne uwa da uba, su suka tafi za su rubuta tarihin Hausa, Hausa bakwai da Banza bakwai da Bayajidda, cewar kakansu Bayajidda ne, su kuma Fulani ne. Ba abin da ya haɗa Sarkin Daura da Hausa. Ga kuma gaskiyar, alhamdulillah, Allah ya wanke ni.
Ka lura cewa a cikin duniya gaba ɗaya babu harshe wanda ya fi harshen Hausa inganci da kuma yawan harsuna a cikin ƙasashen duniya kamar Hausa. Amma ka lura cewa a duniya harshen Larabci kaɗai ke gaban harshen Hausa. Idan za ka bincika a jami'o'i na duniya gaba ɗaya, za ka tsinci cewa harshen Hausa shi ne duk ƙasar duniya babu inda babu harshen Hausa. Za ka samu.
Ba fa ƙabilar Hausa ike magana ba, ba fa mutane 72 da aka yanka a Katsina bai taɓa ce uffan ba. Ba fa dubbannan Katsina, dubbannan ƙauyuka da aka kora Hausawa aka kore su, ba fa shi ike magana ba. Ba faɗi jaririn da aka ɗauka a Katsina aka dafa aka ce uwarsa Bahaushiya da ubansa Bahaushe su ci ba su ci ba aka kashe su ba. Ba fa matan da aka ƙona aka zub aka mace da ta ji ƙarar Fulani sun taho ta ɗebi 'ya'ya ta saka a rumbu, Fulani suka cillawa rumbun wuta suka ƙona wannan 'ya'yan Hausawan a Katsina ne kusa da Daura, ba fa su ike magana ba. Ba fa malayoyin Hausawa da Fulani suka kashe a Katsina ike magana ba, a'a, zancen harshen ike. Adam Abashe, in ka ji wannan maganar me za ka ce? Me za ka ce, Adam Abashe? Matasa, ku buɗe idon ku, kun ji? Alƙawari ne wa Ubangiji, duk abin da zai cutar da ku wallahi sai na fito na faɗe shi ko a bakin raina ne.
Inda Turawa suke ta Turanci ne kawai. Amma dole a Amerika akwai Hausa, a Faransa akwai Hausa, a Germany akwai Hausa, a duk ƙasashen duniya, dukka yare, duk yaren duniya, har da Larabci akwai Hausa. Da haka Hausa muhimmiya ce ƙwarai a cikin duniya. Ya zama wajibi mu girmama harshen mu da Allah ya bamu.
To kaji harshe, su girmama harshen su, ba fa ƙabilar da ake kashe ta kullum ba.
a matsayin
Ba fa wacce ake yanka ta kamar kaza ba. Ba fa wacce ake ƙona su a cikin mota da ransu ba. In kana da hankali Adam, in a ce sarkin Daura Bahaushe ne, lokacin da suka yi wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye kwana 4 fa da wannan yanka mutum 72 a masallaci fa. Adam Abashe, amma ka fito kana murna, kana murna, kana farin ciki kun yi bikin harshen Hausa. Matasa, ku buɗe idon ku, kun ji? Allah yana ba mu nasara domin tafiyar sarkin Daura ya tafi Faransa nasara ce a kanmu mu 'yan gwagwarmaya. Domin Allah ya wanke ni, wanda ma da ike ce sarkin Daura ba Bafulatani ba ne, shi kansa yanzu Adam bai isa ya fito ice sarkin Daura ba Bafulatani ba ne. Domin Sirajo Jankaɗa da bakinsa, Adam Abashe da bakinsa i fito a dandali ya ce Sirajo Jankaɗa Bafulatani ne, sun kore shi, sun cire shi. A gabansa, a gaban Adam ɗin Sirajo ice shi Bafulatani ne. To yau ga sarkin Daura ya tafi Faransa yana naɗa dagatai da hakimai Fulani, yana cewa kuma na Hausawa ne. Kuma duk abin wannan tsiyar kai ka ƙirƙiro ta, kai ka yi ta, Adam Abashe. Tarihi dama in baka manta ba, kan ku cire ni a Jaruman Hausa da in ce tarihi ya la'ance ka. Na ma na faɗa. Ce tarihi sai ya la'ance ka.
Na da sarkin Daura, shugaban shugabannin shugaban shugabanni na ƙasashen Hausa na duniya, ya zama wajibi idan an gayyace ni ko idan ba a gayyace ni, na so in ziyarci 'yan uwa na sarakunan ƙasashen Hausa da duniya. Wannan shine abin da ya kawo ni. Sun gayyace ni kuma dama ina so ni ma in yi, suka fara gayyata ta, ta zama wajibi.
Ka yi wannan takakkiya zuwa nan Faransa a daidai lokacin da aka ga kana ƙoƙarin ƙara tasirin masarautar Daura ta hanyar raba wasu mukamai da kuma masarautu. Shin me yasa mai alfarma ke raba mukamai da kuma wasu masarautu a baya-bayan nan da aka gani?
Lokaci ne yanzu. Idan ka duba tarihin ƙasar Hausa, da za ka bincika a cikin cikakken ta, za ka samu ƙasar Hausa da harshen Hausa da abubuwan Hausa shekarar mu kamar 2300.
To kun ji, ya ce shekarar su 2300. Wannan fa Umar Faruk ne. Ku riƙe da Allah, ku rubuta shekara 2300, ku rubuta min da Allah. Rubuta min 2300, rubuta min da Allah. Ku rubuta shekara 2300 ya ce. Wannan Umar Faruk ne fa. Shi ne ike ce ƙasar Hausa tana da shekara 2300. Ku kwantar da hankalinku.
A lokacin ana cikin jahiliya, babu abubuwa da suka na zamani. Amma yanzu zamani ya kawo, dole mu baza mu tabbatar da ingancin harshen ƙasar Hausa, inda Daura ce uwarta.
Kai daɗe, me za ka
To kun ji, su inganta harshen ƙasar, harshen Hausa, Daura ce uwarta. Harshe ba fa ɗan adam ɗin da ake kashewa ba, ba Hausa da ake kora daga ƙauyukansu ba, ba 'ya'yan da suke titi wajen miliyan 10 ba karatu ba, ba matan da suke titi ba ko gudun hijira ba, makarantun da 'ya'yan suke karatu a nan suke kwance, ba mai duba su, ba mai ganin su, ba mai ziyarar su.
Ba fa su ike faɗa ba Sarkin Daura, a'a, harshe ike faɗa. Kuma shekarar ƙasar Hausa shekara 2300, ku rubuta ku ajiye jama'a. Ku rubuta.
Cewa waɗansu da suke zargin cewa kamar ana ba da wani abu ne kafin a ba da waɗannan masarautu.
Wannan ƙarya suke, sai sun kwabo ba wanda ake ba, muna badawa cancanta. Duk mutumin da yake son talakawa, duk mutumin da yake son gwamnatocin duniya su samu inganci, su samu ci gaba, duk mutumin da yake ƙaunar harshen Hausa, to mukan ba sarauta.
To kun ji, duk mutumin da yake son sarakuna, duk mutumin da yake ƙaunar talakawa, duk mutumin da yake son harshen Hausa, nan fa babu ƙabila, harshe ake magana. Adam Abashe, duk lokacin da ka ci min mutunci, ina addu'a Allah ya kawo ranar da za kowa ya ji abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne.
Ko da baya da sisi ba magana kuɗi ba ce. Ina ne kuɗi wa ya gama ya ba mu kuɗi? Wanda ya gama ya zo ga mu.
Wata
A'a, ƙarya kake. Jirgin da ka zo ka Sunusi Lamiɗo Sunusi ne a ƙungiyar ƙarƙashin ƙungiyar Fulako ta duniya. Kuma kuɗin da ka kawo ka rarraba wa Fulani a Turai. Duk kwarar ɗaya baka kuɗi, ni ce nake faɗa. In ka isa ka fito, ni na ce ƙarya kake. Miyatta Allah, yanzu shi Siraja Jan Kaɗo, in kuna so in faɗa muku salary ɗin duk wata nawa ake bashi a ƙarƙashin ƙungiyar Fulako ta duniya. Kar ka yi mutane ƙarya, ɗan iska.
Gudunmuwa ko kuma wata shawara za ku ba da wajen inganta harkar tsaro, wacce ita ce ta fi damun a iya cewa a yanzu al'ummar Najeriya, a matsayin ku na iyayen al'umma?
Da kyau.
Wanda haƙƙin ke kan suna yi tun ƙarfinsu, kuma in sha mu Allahu sha'anin tsaro zai tafi inda ya tafi. Mu ma da muke da shi ya tafi ya ƙare ma, ga maka yaro.
Da kyau. To kun ji, harkar tsaro suna yi duk ƙarfinsu, kuma su ma da suke ya tafi ya ƙare yaro. Ransa ya ɓaci, ransa a ɓace ike. Zan ɗora muku wannan bidiyon ku gani. Wannan shine Umar Faruk, ga kunnuwansa nan kamar na zomo. Ga idansa nan, ya iya faɗar zancen tsaron nan, ransa ya ɓaci. Ransa a ɓace ike. Ɗan jaridar ma ya ƙoƙari da ika man zancen wannan tsaro ɗin. Kun ga ya zancen tsaro? Kun ga ya zancen mutuwa? A nan take aka yanke, ransa ya ɓaci.
Ɗumbin al'ummar Hausawa da suka fito daga ƙasashe daban-daban ne suka yi takakkiya zuwa birnin Paris.
Duka waɗannan da kuke ji, Fulani ne. Fulani ne wanda daga ko'ina suka haɗu. Fulanin Nijar, Fulanin Kamaru, Fulanin Chadi, Fulani ko'ina suka haɗu suka ɗora tutoci. Sarkin Daura ya je ya naɗa wa'yansu. To ni abin da nake farin ciki, abin da kuka ga ku yara, ina so ku yi farin ciki, ku yi wa Allah godiya, ku yi wa Ubangiji godiya. Me isa? Saboda so nake kusan a nan a gida ko kuma a can a gida, domin ni ma bana nan ɗin, ina kusa da shi. Shi yana Faransa ne, ina Switzerland. A Najeriya su kan sun san yanzu ba su da wani energy, ba su da ƙarfi, ba su da power. Ku kuma 'yan Katsina, matasa na Katsina, Hausawan Katsina, wannan ya ishe ku izina. Sarkin Daura ya tafi yana naɗa Fulani sarakuna a ƙasar Turai, yana maganar harshen Hausa, amma bai kawo yaro ɗaya da aka kashe ba. Tun da Sarkin Daura ake, ya taɓa buɗe baki ya yi maganar irin kisan ku da ake? Ya taɓa buɗe baki irin kisan ƙare dangi da Fulani 'yan uwansa suke? To ku sani Sarkin Daura ba Fulatani ne, ba Bahaushe ba ne. Ba abin da ya haɗa Sarkin Daura da Hausa. Amma yanzu tunda ya ce shekarar ƙasar Hausa 2300, na gode, 2300. To tsaya mu zo mu ji ba Fulatani ɗan uwansa. Domin shi Sarkin Daura zancen Hausa bakwai da banza bakwai. Kun gane ko? Yana nan. Kuma amma kar ku ce ma ai ne wa Adam Abashe ƙarya, zan koma gurin Siraja Jan Kaɗa mu ji da bakinsa me ike faɗa.
Ƙwarai da gaske wajen assasa wannan masarauta. Sannan akwai Awwal wanda ake ce da shi Awwal Mai Kantu, shi ma ba da gudunmawa. Akwai wanda dai suna da yawa wanda suka ba da. Akwai wani ana ce da shi Adam Babaji, shi ma ba da gudunmawa sosai wajen Assasa wannan masarauta.
Da kyau. Adam Babaji shine Adam Abashe Babaji. Na sa ne don ya zama sai da ku yara ku sani, 'yan shigar burtu ku daina yadda da su. Duk wanda Adam yake tare da su 'yan shigar burtu ne. Adam ba mutumin arziki ba ne. Yana tare da wata ƙungiya ana ce mata ƙungiyar garkuwa. Waɗanda suke ciki duk Fulani ne, su Aliyu Amani, su Tijjani Imam, su Kamala Abdullahi, su Bashir Gatawa, su Nazir ɗan Sudan. Kun gane? Duka Fulani ne a ciki. Ba Bahaushe, duk Fulani ne 'yan iska. Don haka kar ku yarda kowanne shege yaudare ku. Shi Nuhu ɗan Maraɗin ne, Bahaushe ne, ban ce ba Fulatani ba ne, amma me amfaninsa? Wanda zai iya kashe Hausawa saboda Fulani, wanda zai iya cin mutuncin Hausawa saboda Fulani. Ha? Sarkin su aka kashe, wace uwar suka yi? Ba abin da suka yi sai ƙaryar banza da barazana. Ai ƙurin kuskan tun da aka kashe sarkin Daura, a sarkin afuwa, sarkin Gobir. Akwai wanda isa ɗagan kai a yanzu imin wata magana jarumta? Ai ƙarya ta ƙare, duk barazana ce ta banza dama. Ko mun gani muna da 'ya'yan Gobirawan tsarkakakku wanda suka fito za su yi zanga-zanga, suna nan har yanzu an rufe su, wasu ma sun mutu a cikin prison. Tun da lokacin da sarkin Daura ya mutu, jajirtattun Gobirawa masu kishi 'ya'yan Hausa an rufe su, ba shegen da ike magana a kansu. Ta sarkin Daura ya ce ƙasar Hausa tana shekara 2300. Sarkin Daura, da ka ce shekara 300 ma ai da zai fi maka. A 2000 ba ka ganin ya yawa? Ai shekara 2000 ta yi wa ƙasar Hausa yawa. Da sai ka ce shekara 300 dai, tana da shekara 300 ƙasar Hausa. Shekara 2000 ai ta yawa, sarkin Daura. A in na ce muku sarkin Daura ba Fulatani ne, ba Fulatani ne, yawancinku ba kwa yadda. Saboda an yaudare ku shekara da shekaru. Kun san nawa na kashe? Gidan sarkin Daura akwai mutumin da wallahi tallahi kuɗin da na bashi in kun sani za ku yi mamaki. Da bakinsa sarkin Daura yake zagin Hausawa, yake cin mutuncin Hausawa, yake ƙasƙanta Hausawa, yake ɗaga darajar 'yan uwansa Fulani. Ni sai da aka ce za a kai ni gurinsa. Bahaushe ne, na zo zai bani sarauta. Kun san me isa? So ake in je a kashe ni, sarkin Daura. An haɗa baki da shi za a kashe ni. Gwara in fito ɓaro-ɓaro in faɗa muku sarkin Daura. Waɗanda suka faɗa min suna nan da rai. Idan ya yi musu don ubansa i fito, ni kuma ku ji abin da zan fito da shi. Ba ni zan magana da baka ba. Sarkin Daura ya aiko in je ban sarauta. Yau shekara 2, tun a lokacin nan ma ban gama bincike na akan sana san shi ba Fulatani ba ne. Wanda ituro ɗin da ne bincike cikakken mamba ne na Miyetti Allah. Na ce masa to ba damuwa. Ya ce kar ki samu damuwa, in kika tashi tafiya a matsayin mu na Hausa mu ne za mu kai ki. Daga wannan lokacin na fara bincike akan sarkin Daura. Tun da ya aiko min za a ban sarauta, na fara bincike akan sarkin Daura. Waye shi zai ban sarauta? Ni ban gaji sarauta ba. Ni na gaji ilimi. Ni 'yar malamai ce. Kafin ma iyayena kakanni su shiga musulunci, amma addinin gargajiyan malamai ne na addinin gargajiya. Suka shiga musulunci suka zama malaman addinin musulunci. Ban gaji sarauta ba. Ni 'yar mayaƙa ce. Ya isa sarkin Daura yau shekara 2 da wajen wata 3 ya aiko ya ce in je ni Daura a bani sarauta. Don ubansa in ya isa ya fito i ƙaryata ni. Ina buƙatar sarkin Daura don uwar ubansa in ya isa i fito i ƙaryata ni. Yadda muka yi da Yariman Gobir, haka muka yi da sarkin Daura. Yasa da Yariman Gobir izo mini na tuntsire da dariya na ce ayya, sarkin Daura bai ci galaba ba kuma kai aka turo? Sarkin Daura. To, wannan na yaga muku ne da akwai abubuwa wanda ice zai kai ni yana nan don ubansa. In sarkin Daura i fito i musa, zan faɗa muku kowaye.
A shirye nake. Ni ba na ƙwaina sai da zakara. In dai sarkin Daura ya fito ice bai aiko min ba in je Daura zai naɗa ni sarauta ba, to i fito ice ƙarya nake. Ni kwa za ku ga abin da zan. Ya ce ƙasar Hausa tana shekara da 2300 ko? To tsaya mu zo mu ji, domin shi sarkin Daura Hausa bakwai da banza bakwai da Bayajidda, macijin wannan shine a masarautarsu, wannan labarin suke bayarwa, wannan suka je za su saka a UNESCO cewar ai Hausawa ba ma 'yan ƙasar Hausa ba ne, ubansu kwata-kwata bai fi shekara 800 da zuwa ba, ubansu Balarabe ne. Shi sarkin Daura. Amma yanzu na ji ya ce shekarar ƙasar Hausa shekara 2300. Tsaya mu zo mu ji daga bakin Bafulatani a zancen Hausa bakwai da banza bakwai da Bayajidda da shi sarkin Daura ya amince da ita.
Tarihi na Bayajidda sabon abu ne, bai kai shekarun da muka bayani a baya ba. Saboda shi kanshi Bayajidda ana maganar zuwansa a cikin ƙasar Hausa cikin tsawon shekara 1000 da suka wuce. Alhali kuma shi tarihin Hausawa ya samu asali wajen shekara 60,000 da suka wuce.
To ku kula, wannan Bafulatani ne. Tarihin Bayajidda bai fi shekara 1000 ba. Shi fa wannan ya ma rage, ya ce alhalin tarihin ƙasar Hausa ya fi shekara 60,000. Amma Umar Faruk da yake ce sarkin Hausawa ne ya ce ƙasar Hausa na shekara 2300. 2000 fa. Kwandagen da yake hannuna shekararsa 3,700. Kwandagen da yake hannuna a yanzu. Gine-gine a ƙasar Hausa akwai ganuwa ta shekara 5,000. Ganuwa ta shekara 5,000. Mai girma S Kuka ɗan Katsina ne, ga odiyansa nan. Ganuwa ta yi shekara 5,000, ya ma ɗau hoto a kusa da ita, shekara wajen 5,000 ganuwa. Amma ya zo a ce shekarar ƙasar Hausa shekara 2300. Yara, ku buɗe idonku. Allah ya karɓe ni, Allah ya wanke ni, ku ci gaba da faɗar gaskiya, kar ku yi ƙarya, ko ba kwa son mutum, kar ku yi mar ƙarya. Ko ba kwa son sa, kar ku yi mar ƙarya. Saboda ita ƙarya ramin ta ƙurarre ne.
Tarihi na Bayajidda sabon abu ne, bai kai shekarun da muka bayani a baya ba. Saboda shi kanshi Bayajidda ana maganar zuwansa a cikin ƙasar Hausa cikin tsawon shekara 1000 da suka wuce. Alhali kuma shi tarihin Hausawa ya samu asali wajen shekara 60,000 da suka wuce. Shi Bayajidda na faɗa, na san baya mutane daɗi. To amma tarihi ne, ba tarihi ba ne. Abu ne wanda ya faru, amma an juya mashi kamannu, an sa mashi siffa waɗanda idan baka tsaka yi tantance shi ba, za ka ɗauke shi a matsayin gaskiya, alhali kuma akwai abubuwan da suke gaskiya da abubuwan da ba gaskiya ba. Bari ni a taƙaice. Bajin da ake magana, wanda ake ce ma Abu Yazid, wanda aka ce mutumin ƙasar Bagadaza ne, dan sarkin Bagadaza Abdullahi. A cikin tarihi ba a yi shi ba. Wanda aka yi, wanda kuma ake
A cikin tarihi ba a yi shi ba, amma Umar Faruk shi jikan wannan Bayajidda ɗin ne. To Umar Faruk, ku jikokin Uqba bin Nafi ne ko ku jikokin Bayajidda ne? Wannan yana buƙatar ku ƙara mana haske.
Tsammanin ya zo cikin ƙasar Hausa, mutum ne wanda ya taso daga ƙasar Tunisia. Mahaifin shi ma zaunannen yankin yammacin Afirka ne, wanda ya zauna a kusa da ƙasar Timbuktu. A nan ya kasuwanci shi, daga baya koma ƙasar Tunisia, a nan ya zama babban malami, ya zama mayaƙi, shi ne ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kawar da ainihin gwamnatin musulunci da ke zanne a arewacin Afirka. Ya yi yaƙe-yaƙe da dama, daga baya dakarun musulunci na sunna suka ga bayansa, suka kama shi, suka nemi su kashe shi. Daga baya ainihin tawagarsa suka je suka ƙwato shi, aka za ta kama shi, aka sanya shi a cikin sahara, aka tsire shi, dabbobin daji suka cinye shi.
To kun ji, dabbobin daji, yani ba wani Bayajidda da izo ma, ba kuma wani jama'a. Na ce muku lokacin da na ce muku na je Iraq, na je Iraq, hanya ta kai ni. Na je Iraq, hatta museum ɗin Baghdad wanda ifi kowanne girma na shige shi. Na ga sunan 'ya'yan sarakuna, har Ashuriyin na ga sunan nakinsu. Wannan Abu Yazid ɗin babu sunansa, da in faɗa dariya aka yi. To wannan tarihin fa har kuɗi suke bai Larabawa suke tabbatar da shi. Ba dan ba su a Baghdad ba za ka iya ƙarya ba.
Ai duk abin da ake da harshen Hausa ne, da Larabci bai su rubuta wannan abin ba, su ce haka din ne har akwai ɗan sarki na Baghdad. Larabawa ba sa wasa da tarihi. In malamai ne, in masu kuɗi ne, in sarakuna ne, to ba sa wasa. Yanda kuka ga a ƙasar Hausa, no way 'ya'yan malamai ko 'ya'yan sarakunan gargajiya na tun tali-tali kafin zuwan Fulani, za ka samu su gaba ɗayansu a bishiya guda ɗaya. To haka su ma Larabawa suke. Bahaushe in dai cikakken Bahaushe ne, in dai ya fito daga gidajen nan uku, to kakanninsa sai ya ƙirga maka kakanni 20 nasa ya san sunannakinsu. Umar Faruk, Hausawa matasa, Hausawan da kuke Katsina, ku kiyaye zaɓar Fulatani. Ku kiyaye, ba ku da ɗan siyasa a Katsina da za ku zaɓe shi babu Bahaushe. Lado ɗan Marke buzu ne, bakinsu ɗaya da Fulani, yana ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Kwanan nan duk kwara ɗaya ya fito da 'yan ta'adda guda 70. Guda 70 ya fito wanda suka kashe ku, wanda suka ci mutuncinku, wanda suka ƙona 'yan uwanku, an fito da su. Gashi kuma shi ya tafi Faransa yana naɗa Fulani, yana su ne sarakuna. Amma ni dan ya je ƙasar Turai yayi wannan ni bai damun ba. Abin da ifi damuna a ƙasar Hausa ba Bahaushen da yake alaƙa da shi. Gidan sarkin Daura ba abin da ban sani ba. Ina tsammani Adam Abasha, kai da kake karkarwa cewa sarkin Daura Bahaushe ne, bai taɓa kiran ka in naɗa maka sarauta ba. Ni ya aiko min na je a naɗa ni sarauta. Sai in ya fito ya ƙaryata, za ku ji ni abin da na mayar masa da martani. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto ya aiko min Yariman Gobir cewar in je masarautar Gobir za a naɗa min sarauta kafin sarkin Gobir i mutu. Ku sani na fi ƙarfin ku Fulani, ba za ku iya da ni ba. Ba ni da kwaɗayi, ba ni da neman girma. Na san daga inda na fito, kuma na san a inda nake, kuma na san inda zan je. Irinmu irinmu ba a musu wasa da hankali. Na fito daga tsatsan Ali Cida, ɗan Baushe, Baushe ɗan Jarmai, Jarmai ɗan Kututtule, kuma a ce wani imin wasa da hankali? Da Allah akwai ka binkice akan wannan mai muryar. Ko da yake ba kwa gani na a bidiyo, gwara da ba kwa gani na, domin a ran da kuka ganni za ku ce ina ma ba ku ganni ba. Fulani, kar ku yi fatan ku ganni. A ran da kuka ganni za ku ce ina ma ba ku ganni ba. Za ku ce ina ma kawai muryata kuke ji ba ku ganni ba. Na rantse da Allah kar ku yi fata ku ganni. Hausa ne kawai wannan ganin za su yi alfahari da shi, amma ku a ran da kuka gani rannan abu ya ɓaci muku. Hausawa, banda sallah a bayan malaman Fulani, banda zaɓaɓɓen siyasa ba Fulatani, banda auren matan Fulani. Kuma duk abin da suke, Allah yana tozarta ku, Allah yana wulaƙanta ku, kuma tafiyar mu tana karɓuwa. Wanda isan Adam Abashe itura man ni yayi blocking ɗina. Adam Abashe yayi blocking ɗina. Wanda isan shi ya tura masa. Amma kafin na rufe, akwai abin da zan ɗora don su Fulani su sani cewar tafiyar mu ta wuce duk inda suke tsammani. Hausawa sun karɓi kiran nan. Hausawa ba yafiya tsakaninmu da Fulani sai mun ɗauki fansa. Ne wa Allah godiya, za mu ji can sarkin Daura ya tafi Faransa yana naɗa Fulani, yana ce Hausawa ne. Nan a ƙasar Hausa me ike faruwa tsakanin Hausawa da Fulani?
Wannan magana.
Me ike faruwa? Ku ɗan dakata min. Umar Faruk, kana can ƙasar Turai inda yanzu an daina sarauta, sarauta ba za ta yi tasiri ba. Kai ba Bahaushe ba ne, ɗan Bafulatana ne, ɗan ƙasƙantacciya ne, ɗan wulaƙantacciya ne, ɗan ta'adda ne, kai gypsy ne, ba ka da tushe, ba ka da asali, ba ka da ƙasa, ba ka da tarihi, ba ka da al'ada. Wannan rawani da kuke ɗorawa mai ƙaho biyu, a gidanka na ji labari yana cikin tsafi da kuka yi wa Hausawa. Hausawa ba sa sa rawani suna yin wannan kunne biyu ɗin. Wannan kunne biyu Yana cikin tsafi da kuke yi da shi. Umar Faruk, a ƙasar Turai kake, a nan kuma a ƙasar Hausa ga abin da yake faruwa tsakaninmu da ku.
Dattijo an masa aikin ido, guzurinsa ya kare da zai koma Lokoja. Ya zo National Medical Center Keffi. Ya zo masallacin da muke sallah a garejin Nasarawa. Limamin Bafulatani ne ya tashi yau mutane bayanai. Wani bawan Allah ya tashi ya ce wallahi ba zan ba shi ba. Fulani su suke kashewa a arewa. Ya ce ko mutuwa zai ba zan taimaka masa. Sai da abin ya soke ni a rai. Sai da faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Babu wannan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Babu wannan ayi tsakanin Bahaushen arewa da Bafulatanin arewa. Al muslimu akul muslim. Babu wannan yau tsakanin Bafulatanin arewa da Bahaushen arewa.
Umar Faruk, kaga kai can kana aiki a ƙasar Turai, mu kuma mune a ƙasar Hausa. Mun kore ku sai dai ku koma ƙasar Turan. Amma a nan a ƙasar Hausa ƙaryarku ta ƙare, sarautarku ta ƙare, mulkinku ya ƙare, malantarku ta ƙare, aure ya ƙare da mu da ku. ‘Ya'yanku suna kuka, Hausawa suna sakin su.
Za ku farka. Yaushe za mu yi hankali? Yaushe za mu yi karatun ta nutsu? Ruwa fa ya ciwo mu. Ruwa ya ciwo mu ya kai mu wuya. Abin da ya rage ya kai kai, in ya kai kai sai ya shanye kowa. Wallahi an ci junanmu, an ci mu da yaƙi daga waje, daga cikin gida, daga gabas, daga yamma, daga kudu da arewa. An sa mana ƙiyayya da tashi hankali tsakaninmu.
Umar Faruk, wannan shi ma ɗan Katsina ne. Ga abin da yake faɗa. Mun ci ku da yaƙi. An ci ku da yaƙi daga wajen. An ci ku daga yaƙi daga gida. Ruwa ya ci ku, ruwa zo muku wuya. Dukan kuma ba wanda zai tsira. Tafiyar ka ƙasar Turai, ka naɗa sarki Bafulatani ko hakimi Bafulatani, wannan aikin baban rodo ne. Ko da yake kai ba Bahaushe ba ne, baka san baban rodo ba. Rawani. Mutane ku sani rawanin da Fulani suke naɗawa mai kunne biyu, tsafi ne. Tsafi ne. Hausawa ba sa naɗawa. Duk irin kisan da ake mana bai magana ba. Umar Faruk, tsaya ka ji ‘yarka.
Na yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bakar. Abubakar, ka san baƙin cikin da yake damun mu? Duk inda muka je tsangwaman da muke samu a hannun mutane, da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna roshi a kanmu, suna son mu. Wallahi, wallahi, Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa, ga yaran mu yanzu suna zaune.
Umar Faruk, to ai abin da kake a ƙasar Turai a banza ne. Baka san a Faransa irinku irinku aka taru aka yi wa revolution aka karkashe su ba. Ai akwai sarakunan gargajiya da a Faransa. Akwai malaman addini na Kiristoci da a Faransa. Kamar yadda kuka yi maja da malaman addinin Musulunci da malaman addinin Kiristoci na Fulani da ku sarakunan gargajiya da ku 'yan siyasa kuke sheƙa ta'addanci, ai a Faransa da haka ake. 'Yan Faransan suka yi revolution, suka kashe sarakunan, suka kashe malaman addinin na Kiristocin azzaluman, suka kashe masu kuɗin, shi yasa Faransa ta sami 'yanci. To haka za mu yi muku a ƙasar Hausa, ku rubuta ku aji. Kun ji dai Bahaushe, Bafulatani ne izo neman taimako ice ko zai mutu ba zai taimaka ba. Kun ji malamin ku yana cewa almusulun aku musulun, babu tsakanin Bahaushe da Bafulatani, musulmi dan uwan musulmi, babu tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To me kuke so kuke wahalar da kanku? Ai ƙarya ta riga ta ƙare. Daular Andalus shekara 800 ta yi, har da mutsa-mutsai, yanzu ba ta nan. Haka Zinjibar, haka daular ku ta Turkiya, iyayen gidanku wanda ku bayinsu ne, an gama da su. Umar Faruk, za mu kaskanta ku, mu wulaƙanta ku, mu tozarta ku. Daga ƙarshe ne wa Ubangiji godiya da Allah i wanke ni. Da na fito in ce Umar Faruk Bafulatani ne. Shafin Miyetti Allah na ƙungiyar da suke ce Gimbiyar Hausa ce suka ce ƙarya nake. Adam Abashe ce ice ƙarya nake. Nuhu ɗan Maraɗi ce ice ƙarya nake. Yanzu fa ai Allah ba azzalumin bawa ba ne. Mu dai mu riƙe gaskiya. In ka riƙe gaskiya, ka ci gaba da faɗa, duk duniya an za a ƙi ka, za a zage ka, kar ka fasa, kar ka nemi yardar kowa, nemi yardar Ubangijinka. Ni ce Kaltum Allin Bajitami.